Sannan kuma ɓangaren restaurant ɗinmu, muna servicing ɗin birthday, suna da biki da sauransu, walima haka duk muna yi. Sannan kuma ɓangaren muna da kaji da su waina, su masa da sauransu. Kaji muna da gas meat, muna da chicken meat da sauransu, da duk wasu abubuwa da ya shafi snacks, su shawarma, su burger, su samosa da sauransu. In an zo Na Kowa Restaurant ana iya samu. Sannan muna da rana da muka ware kamar ranar Sunday domin ma'aurata da za su iya zuwa su samu guri su zauna su huta. Akwai abubuwa da wajen hutu inda za su sha iska da sauransu. Sannan akwai sunuka haka da mutum zai dan buga na nishaɗi da sauransu. To muna fata dai jama'a za a Zamfara za su yi murna da zuwan wannan guri, domin muna ƙoƙari mu ga jihar Zamfara ta bunƙasa, ta zamanto cewa duk inda mutum ko wucewa zai yi ya ga guri mai mahimmanci, ingantaccen guri da zai yi sha'awa in ya dawo ya tsaya a gurin, ko ma ya sha'awa a lokacin da ya to ya tsaya a wannan guri. Muna ƙoƙari mu ga branches ɗinmu ma ya yi yawa a cikin jihar Zamfara, saboda muna kishin jihar Zamfara sosai wurin irin wannan ci gaba. Don haka muna wa kowa fatan alkhairi ga duk wanda yake neman mu. Na Kowa Restaurant na nan bypass, daura da rawu ɗin Gwangwaza, kafin ka kai Dilido Hotel ko makarantar Caliphate, gab da party office na APC, inda a nan muke da workshop na furniture. So muna nan bakin titi, ba a ɓoye muke ba, kuma waje ne keɓantacce da manyan mutane za su ji daɗin zama a gurin ba tare da takura ba da sauransu. Sannan muna da parking space da mutum zai iya ajiye motar shi ko a ciki ne ba tare da wani tashin hankali ba, da akwai kuma cikakken tsaro da kulawa insha Allah. Sannan muna kan ƙara inganta gurin ya wuce haka ma, amma muna neman goyon bayan al'umman jihar Zamfara da na waje ma ga baki ɗaya, don hanya ce ta zuwa Sokoto, Birnin Kebbi, Ƙauren Namoda, duk wani dai gari da ya ke haɗe da jihar Zamfara. To inda mutum ya biyo bypass sai ya wuce mu. To muna muku fatan alkhairi, mun gode, Allah ya saka da alheri.